Haka kuma ina kira ga matan da ba su shigo ba su yi ƙoƙari su shigo, saboda akwai faɗakarwa, ilmantarwa da kuma nishaɗantarwa a taƙaice.
Mu zo mu zauna, mu ɗauko abin da ke ci mana tuwo a ƙwarya, mu yi ainihin bayani akai, mu fahimci junanmu, mu san da cewa mu matasa muna magana a murya ɗaya.
Adawiya TV, farin cikin al'umma da ke shafin sadarwa na YouTube channel, Facebook, TikTok da sauran kafafen sadarwa. Muna kawo muku labarai, shirye-shirye, tallace-tallace da dukkanin lamuran jarida. Tashar Adawiya TV mai daɗin kallo.
Ƙungiyar Hausa Fulani Youth Development and Orientation Forum ta ƙasa reshen jihar Sokoto, Happy Dove, a ƙarƙashin jagorancin Alhaji Nura Bello Shattiman Kasarawa, ta gudanar da taron masu ruwa da tsaki na ƙungiyar, wanda ya haɗa da iyaye da kuma jagorori haɗi da mambobin ƙungiyar a ofishinta da ke jihar Sokoto. Malam Mahmud Muhammad Gelgel shine daraktan wayar da kai na ƙungiyar, kana jagoran kwamitin tsare-tsaren wannan taron, ya bayyana mana dalilin suna kafa wannan taron.
Wanda muka kira wannan taro domin mu zauna mu tsara shirarwan da za mu aiwatar su a cikin wannan shekara ta 2026 da yake watan ɗaya ya kama. Ni muka kira su domin mu gaya musu abin da muke so mu aiwatar matsayin su na uwaye kuma jagorori kuma shugabanni, su duba muna matsayin duk abin da yaro ya hango, babba ya riga ya wuce wannan wurin, sai su ba mu shawarwari da yadda ya kamata a yi, inda gyara shi su gyara mu, inda ya kamata su yi mana approval ko su amince da shi. Da yake gaskiya wannan shekarar an tsara abubuwa masu mahimmanci, masu faɗakarsuwa da kuma ilmantarwa a cikin al'ummarmu, musamman na jihar Sokoto da ba ƙasa baki ɗaya. Na farko, wannan ƙungiya, in ka dibi sunanta, ƙungiya ce ta Youth Development and Orientation, wadda ke kula da hulɗa da matasa tsakanin Hausawa da Fulani, wanda an shirya ta ne domin a ilmantar, a faɗakar abin da ke tsakanin Hausawa da Fulani. Kasancewar dukkaninmu nan uwa ɗaya uba ɗaya muke a matsayinmu na Hausa Fulani, kuma muna gida guda, addini guda, ƙasa guda, kuma yanki guda. Da yake akwai wasu ɓara gurbi daga ciki waɗanda suka shigo cikinmu, su ne muna zagon ƙasa ko suna haɗa kan kawunanmu wajen ganin an farraƙa mu, an fallasa mu, wajen ganin an samu sa'a an shigo cikin, musamman matsayinmu na musulmai, muna kalmar la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, matsayin mu na addinai musulunci. A wannan taron ya cima matsaya da yake an shirya abubuwa. Akwai takon in za ka fara, ka fara da gida. An shirya taruka na samar da sana'o'i da ake son a yi, musamman ga boss maza da mata. Wannan ƙungiyar za ka ji daga bakin ita, musamman ita shugaban mata, in ta za ta yi bayani na abubuwan da aka tsara gehen mata. Baya ga wannan, ashe a gehen kuma mu'amala ta yau da kullum, an shirya shirarwa na faɗakarsuwa tsakanin Fulani da manoma, yaya za a rage faɗace-faɗace da ake fama da su da kuma rashin zaman lafiya da ake fama da shi, wanda yanzu an samu na wata ƙiyayya tsakaninmu da Fulani mu da Hausawa, wanda Bahaushe in ya je wani unguwa ko wani gari inda rugga Fulani ce, Allah Allah yake yi da addu'a da kuma istighfari ya ga ya samu ya fito lahiya, kasancewa an samu wata ƙiyayya ta juna. Haka ma Fulani in ya shigo wani gari ko wata unguwa, shi ma hatta kai ma ana kashe junanmu. To muna so mu amfani da wannan damar ne mu yi shirye-shirye na ya za mu yi mu ga wayar da kan 'yan uwanmu gaba ɗaya, Hausawan da Fulani, mu tabbata musu cewa waɗannan masu kawo mana ƙiyayya nan ba masoyan mu ba ne, masu kawo mana wannan abin kuma ba abin da suke so ne ya ci gaba na rashin zama lafiya. Mu ko zama lafiya muke so mu samu don a ci gaba da addini yadda ya kamata.
Shugabar matan ƙungiyar ta ƙasa reshen jihar Sokoto, Hajiya Murjanatu Abdullahi, ta bayyana irin hoɓɓasa da kuma ƙoƙarin da ƙungiyar ke yi da kuma ci gaban da take ƙoƙarin kawowa ga matasa da kuma mata da sauran al'umma.
Wannan taron namu ya ƙunshi wanda muke shekara-shekara don ƙaddamar da abin da mun kai shekarar da ta gabata da kuma abin da za mu yi shekarar da wannan shekarar da ta zo. Akwai tsare-tsaren da muka shirya na shekarar nan waɗanda za mu gudanar suwa. Kamar nan ɓangare na gehen mata, mun shirya za mu wayar da kan mata, za mu koya musu sana'o'i, mun dai shirya abubuwa da yawa. Fannin sana'a za a koya irin su kawu, su humra da sauransu, da ɗinkin tela. A wannan lokaci mata za su amfana sosai kuma har da maza. Akwai tsare-tsaren da an kai na maza kuma an yi su ma wannan shekarar da ta gabata. Amma dai wannan shekara za mu ba ɓangaren mata muhimmanci, saboda ka san in ka koyar da mace Kamar ka koyar da, in ka koyar da mace ɗaya, kamar ka koyar da duka al'umma na, saboda mace tana iya ɗaukar ragamar ɗiya da mai gida da sauransu. Ina kira ga mata waɗanda a ciki su ƙara jajircewa, duk da suna jajircewa. Alhamdulillahi, mun yi sabon tsare-tsare na wannan shekara, kuma kai kan yanzu gani da idona kuma kaga abin da ya wakana. Haka kuma ina kira ga matan da ba su shigo ba su yi ƙoƙari su shigo, saboda akwai faɗakarwa, ilmantarwa da kuma nishaɗantarwa a taƙaice. A ƙarshe, fata na ga wannan ƙungiya, Allah ya sa ta ci gaba, ta hi gaban gaba ma. Alhamdulillahi, cikin fahari da izza nake cewa tana ɗaya daga cikin ƙungiyoyi dai da muke ji da su cikin Sokoto, kuma muna aiwatar da abubuwan da sun kamata.
A nasa tsokaci, shugaban ƙungiyar Alhaji Nura Bello Shattiman Kasarawa ya kuma jaddada buƙatar da ke da akwai na ci gaban ƙungiyar. Ya kuma bayyana irin ƙoƙarin da ƙungiyar ke yi domin ganin an samu haɗin kai a cikin al'umma, musamman Hausa Fulani, tare da ƙara wayar da kan al'umma yadda za a gudu tare a tsira tare.
Alhamdulillah, yau mun yi zama na farko a tarihin ƙungiya wanda muka sama taken zaman muhimmin zama tare da iyayen ƙungiya haɗi da wasu muhimman mutane a jihar Sokoto. Alhamdulillah, sanin kowa na yanzu duniya an ci gaba da yawa. Mun yi wannan zaman ne dalili na mu tara iyayen ƙungiyarmu da wasu muhimman mutane waɗanda mun tabbatar da cewa al'umma ne gabansu, domin mu faɗa musu abubuwan da ƙungiya ta yi a baya da kuma abubuwan da ƙungiya za ta yi gaba da kuma ƙalubalen ƙungiyarmu, saboda yin wannan abun zai ƙara faɗaɗa tafiyar mutane su san tafiyar da kuma mu ɗinkan mu mu farga ga inda muka kwana da kuma ainihin waɗanda adda wurin taimakawa su taimaka. Shi ainihin dalilin wannan taron. Tabbas baya mun sha ruwa sosai bila adadin, kuma yanzu alhamdulillahi kai shaida ne ka zo ga wannan taron, kuma ka ji darakta na tsare-tsare ya dai tashi gaban ga jama'a, gaba ga jama'a, escorts, members da kuma ainihin iyayen ƙungiya da kuma su bakin namu, yadda ya zayyano abubuwan da ƙungiyarmu za ta yi, wanda cikinsu an taɓo ɓangaren lahiya, inda ɓangaren lahiya za mu je mu yi ainihin outreach game da ainihin yanayin da ake ciki da kuma ainihin wayar da kan mutane akan yanayin muhimmancin awo da kuma ainihin idan mutum ya ji abu ya canza rayuwa ta ya shiga asibiti, da kuma ainihin ƙara wayar da mata akan yanayin juna biyu idan suna ɗauke da shi su je wurin ciki, da kuma ainihin ƙara shiga makarantun ne domin ƙara bawa mata, 'ya'ya mata ainihin dubaru da kuma ƙara ba su ainihin shawara akan za su kula da kansu idan lokacin al'adarsu ya zo insha Allah. Duka a ɓangaren lahiya kenan. Sai kuma a ɓangaren ilimi, wanda na san mun ɗauki ainihin drop out student, wanda irin wa'anda suka fara karatu suka aje, da kuma ainihin ƙara wayar da maka mutane akan muhimmancin ilimi. Especially za mu je ainihin inda ainihin 'yan gudun hijira mu ba da wannan ilimin da kuma ba da shawara na a tashi tsaye a biɗe ilimi, da kuma especially shiga makarantun ne mu ɗauko ainihin wasu kama ɓangare-ɓangare domin a gwada bajinta, mu ƙara ganin cewa tabbas malamanmu suna musu ainihin da abin da kamata ko babu. Idan babu, mu ba da shawara, sannan kuma mu ƙara tare da ainihin al'ummar mu na 'yan makarantar mu, mu yi musu bayani akan issue ɗin koyon sana'a hannu a duk ɓangaren ilimi insha Allah. Abin da ƙungiyar take nema ga baki ɗaya al'umma ta Hausa Fulani da wasu yare mazanna jihar Sokoto, ko wance ma zama ma Najeriya baki ɗaya, saboda ƙungiyar mataki ƙasa ta nan Sokoto branch nata na, muna son mu yi magana da murya ɗaya, matasa, especially matasa. Mu yi murya ɗaya, mu zo mu zauna mu ɗauko abin da ke ci mana tuwo a ƙwarya, mu yi ainihin bayani akai, mu fahimci mu, mu san da cewa mu matasa muna magana a murya ɗaya. Haka kuma ɗaya daga cikin abin da muke buƙata, babu abin da buƙatar mu irin mutanen mu su samu ilimi domin su yi dogaro da kansu, su tsaya da kansu, kansu zama karen farauta 'yan siyasa da sauran al'umma insha Allah. Sai kuma ainihin magana da kai ta cewa ainihin muradun ƙungiyar mu hawa yau, gaskiya babu abin da ainihin tushen wannan tafiyar irin tsayuwa da ƙafafun mutum.
Nuhu Abubakar Dambuwa daga tashar Adawiya TV.
Adawiya TV, farin cikin al'umma da ke shafin sadarwa na YouTube channel, Facebook, TikTok da sauran kafafen sadarwa.
Muna kawo muku labarai, shirye-shirye, tallace-tallace da dukkanin lamuran jarida. Tashar Adawiyya TV mai daɗin kallo.